Kashi na 28. Dan Allah da na ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa, wadda ta haka ne kaɗai za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yi sauraro lafiya. Abu ne ya ce kowa ya je ya kwanta, zuwa safe kowa ya hallara falon sai yana son magana da mu. Haka aka yi, duk muka ta yi ɗakunanmu, duk da har lokacin akwai tsirarin 'yan biki, amma 'yan uwa ne suka rage. Na tambayi Mimi ina Aira, ta ce Ummi ta wuce da ita, don tun da kika suma take kuka ta ƙi yarda da kowa. Da ƙyar Ummi ta shawo kanta da za ta tafi kuma na ce ai kuwa sai dai su tafi tare, in kin dawo hayyacinki sai ki amaido ta. A rana na bakka mata na ce auda hauka na fara kenan, ban san iskanci fa. Dariya ta yi ta ce to ke ma antina daga jin yana asibiti shikenan ke ma sai kika sheme kawai. Duka na kai mata ina cire kayan jikina zan yi wanka, don tun na baccin jiya ne sai tsami suke da warin asibitin. Na ce kin san wallahi yanzu zuciyata ba ta iya ci gaba da ɓoye ƙaunata akan yaya. Da can ma kawai ƙarfin hali ne, amma ni kaɗai na san yadda nake jin. Kwanciya Mimi ta yi tana jin daɗin abin da Kaira ta ce, ta yi dariya ta ce to da ya mutu fa. Zaro ido ne na watsa mata da kuwa na ce ba bakinki ba muguwa, insha Allah mutu kara ba sai mun ga jikokinmu, Allah na tuba. Da ya sheƙa kina tunanin ni ma ba zan bisa ba? Ke dai kawai ki gode wa Allah bai ɗora miki irin wannan zazzafar ƙaunar ba, amma wallahi mutum matuƙar azaba yake sha ba 'yar ƙarama ba. Dariya Mimi ke yi, ni kuma na shige bedroom don in gyara jiki. Washe gari ban tashi da wuri ba sai wajen ƙarfe 11, saboda ni ma yasa Abu ya ce a bar meeting ɗin sai dare. Yau aka yi waliman amare kamar wasu amaren Indiyawa. Kun san suka yi kwalliya kamar ka sace su. Na ta tsokanar su. Husna da ke kuka ita da Amina, dariya muka yi ta musu, ni dama Mimi har sai da ma da Anne suka ci kaniyar mu sannan. Anti Shida ta ma fi kowa kuka, ni mamaki ma suka ban su da za su yi aure kusa da gida kuma duk sirikan nasu a gida suke. To me na tashin hankali bacin sun san ba su da wata damuwa da su, kamar yadda aka ce da haka za a ci gaba. Tunda aka sallamo mu ban gan shi ba har wajen sallar la'asar, duk kewarsa nake ji. Mimi na tambaya, na ce suna gida, ta ce suna gidan amare, wasu abubuwan aka yi idasawa. Gwalalo ido ne na ce har ya samu ƙarfin fita, lallai daman pretending yake don ya samu abin da yake so. Dariya muka ni da ita, sai dare za a sada amare da gidajensu, shi yasa duk muna tare. Sai tsokanar su nake ba kamar Husna, don ya Amina mur ta sha irin bata son wasan nan. Na lura daga jiya zuwa yau Ummi ba ƙaramin canzawa ta yi ba, duk ta yi sanyi sosai, ma ko ta ɗauke wuta ko inda take bata kallo. Sai na ji ta ban tausayi, na je har ɗaki na samu ma duk daga bana na faɗuwa. Haka na daure na tunkare ta. Ɗakin ba mutane, ita kaɗai tana shirya kayanta da aka kawo daga wajen guga. Sallama ne ta juyo tare da ansawa inda nake take. Na isa na anshi kayan ina cewa ma sannu da aiki, bar na ƙarasa miki. Bar mun ta yi tana komawa ta zauna tana kallo na, fuskar ta har yau babu walwala, don tunda abubuwan nan suka faru bata da sakewar fuska, don abin da Ummi ta yi yayi matuƙar tsaya mata a rai. Don tana ganin cewa ‘yar uwarta ce ta jini wacce suka yi tsakanin shakuwa da juna, bata cancanci haka daga gare ta ba. Ina ganin ta share hawaye a fakaice, ban ce mata komai ba. Na bata damar kukanta a ɓoye, na gama shirya mata kayan tsaf cikin wardrobe, sannan na ce ma da akwai abin da zan miki yanzu. Jawo ni ta rungume tana hawaye, sai na ji duk jikina yayi sanyi sosai, hawaye ni ma suka cika min idona. Na ce ma dan Allah ki yi haƙuri ki mance da komai, tun da kin ga ta yi da na sanin abin da ta yi. Wallahi na tabbata Ummi ko duniya da abin da ke cikinta za a bata yanzu a ce ta yi miki haka, wallahi ba za ta yi ba, ta yi nadama ba yar kaɗan ba. Please ki mance da komai ki sako, hakan zai saka ke da ita duk ku samu nutsuwa. Share hawayenta ta yi ta ce Kairat, Allah ya miki albarka, Allah ya dawwamar da farin ciki a cikin rayuwarki ke da duk sauran ƴan uwanki. Haƙiƙa ku ne farin ciki na, ku ne gata na. Na gane cewa duk wani mai so na bayan ku yake, saboda kan abin da yaya ta yi min. Share mata ƙwalla na yi ina cewa haba ma ki yi haƙuri don Allah ki share, Ummi ta yi nadama. Wallahi ki manta komi ya wuce insha Allah. Ba gashi waɗanda take gani da mutunci ba sun wulaƙanta ta. Ta gane cewa ke ɗin ta tande wadda za ta rufa mata asiri kuma ta so ta duk wuya duk rintsi. Ki share komi ki ja ta a jiki, komi ya wuce. Ban jin daɗin ganin ki haka wallahi, duk sai na ji ban da walwala. Murmushi ta sakar min tana ja min hanci ta ce ta alkhairin ma. Dariya ne ina jin daɗin yadda ta sake. Na ce sai na gaya wa Abu.
Kin mashi ƙwacen ta alkhairinsa. Dariya ta ita ma muka ji an buɗe ƙofa an shigo. Duk kallon ƙofar muka yi ni da ita. Tsaye yake ya sha ƙananan kaya, baƙin jeans ne da blue and white color. Kunne ya riƙe alamun ban haƙuri yana kallon ma. Hararsa ta tana juya baya. Kallonsa nake ina jin wani irin farin ciki cikin zuciyata. Ya yi min kyau matuƙa, ƙamshinsa duk ya cika ɗakin. Isowa ya har gabanta ya durƙusa yana sake riƙe hannunta ya ce, "Sorry my sweet ma, ba zan sake ba wallahi, kunyar ki nake ji, na kasa bin umarninki, I'm very sorry." Jiwa tai tana ɗan murmushi kaɗan ta ce, "A'a, kar ka yaudare ni malami, malamin love. Ga sweet ɗinka nan bayan ka, zaka wani ce man wani mai my sweet wai ma bacin akan ta har asibiti ka kwanta." Kunya bata bar ni na tsaya cikin ɗakin ba, na fice ina dariya. Haka ma ta yi iya tsokana. Sai na ji ina cikin wani irin farin ciki da samun walwala da kalaman da suka nuna cewar ta amince mana 100%. "Kin ganni kin korar min ita koma?" Dungurinsa ta yi ta ce, "Ta dai kori kanta, ni nace Kairat tafi." Shagwaba fuska ya ce, "Ba ke kika bata kunya da kalamanki ba? To ƙarya ne, ba ita ce sweet ɗin taka ba? Ko ba kai da ita har gadon asibiti ba saboda tsananin ƙauna? Ita ga mai Arif shine ita ma bari ta bi ka, in mutuwa za ka yi za ku tafi tare." Shi kanshi jiya yayi kamar ya nutse. Tashi yayi yana so sake ya ce, "Ni kam ni ma guduwar zan yi wallahi ma ni ki bar faɗar haka, wallahi ni kunya nake ji, zan daina zuwa gurin ki." Dariya ta ita ce, "Kun ji da shi, marasa kunya kawai." Ficewa yayi yana jin wani daɗi cikin ran shi, ya san kamar ya samu suga ɗinsa ya gama. Wajen ƙarfe 8:30 an gama sallar isha'i, Abu ya kira meeting falon sa, mu duka har da amaren kowa ya hallara, daga iyayen mata har mu yara, tun da kan ya Arif har zuwa kan Salma. An yi addu'a da Abu ya umarci yaya yayi, har zai fara magana kenan mai gidanmu yayi sallama. Kallonsa duk muka ya durƙusa gaban Abu ya ce, "Yallaɓai, ga yaron nan da kace kada ya sake tako gidan nan, gashi nan tun ɗazu sai kokawa muke da shi akan sai ya shigo. Ni kuma na ce ba zai shigo ba. Yallaɓai, ka ban dama in koya mai hankali." Shiru yayi na ɗan lokaci kafin ya ce, "A'a Kamalu, ka shigo da shi har nan." Jinjina kai yayi ce, "To ranka ya daɗe." Tashi yayi ya fita. Ma ta kalle shi ta ce, "Waye haka kuma abun su?" Jinjina kai yayi yana kallon Salma kafin ya ce, "Ni ma ba zan faɗi abin da ya ce ɗin ba. Mu haɗa kashi na gaba.